Kun san na gaya muku ita gaskiya guda ɗaya ne. Yau kuma za ku ce na dawo lauyan waye kenan? A yau na dawo lauyan Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe. Mu duk abin da mutum ya na kirki za mu faɗa. A muna godiya mai girma gwamna da ka saka motoci a ₦100, ko tafiyan kilomita 50 za a yi ₦100 ne. Irin waɗannan abubuwan muke so su yi ta faruwa a garin Gombe. Wannan abu ne da za a yi ba wa gwamna Alhaji Inuwa Yahaya. Lallai mutane muna jin labari daga wajensu sun samu sauƙi. Ina ga daga jihar Tumfure ₦100 ne ko? Kuma duk dare za ka samu mota. Haka ne? Don haka mai girma gwamna, muna maka addu'a da fatan Allah ya sa a yi ta duba mutanenmu na garin Gombe, a yi ta kawo musu sassauci. Don daga nan gaba kaɗan muna so insha Allah garin Gombe nan gaba kaɗan bayan an ƙara security, dokar mashin ɗin nan muna ƙara roƙo Allah ya sa gwamna ya cire shi. Shi yasa muka ce gwamna yana da wata fawar da duk malaman garin nan ba su da ita. Na ba da misali ranar. Idan za a yi yanzu na ba da misali, akwai malaman da sun yi shekara 30, 20 suna wa'azi akan shan giya a garin nan da gidan karuwai. Akwai gida ɗaya da aka rufe? Akwai ɗaki ɗaya da aka rufe? Amma gwamna da ya ce duk aje a rusa gidajen, an rusa su ko ba rusa su ba? To haka muke so abubuwa su yi tafiya a garin Gombe. Ba ko da yaushe mun zo wajen sifika mutane su ji suna ta maganganu akan gwamnatin Gombe ba. A idan muna addu'a Allah zai dube mu ko da fuskar rahama. Yanzu ma ki a ce don Allah shinkafan dafawa ko ta tuwo ta dawo ₦500 a garin Gombe? Za mu ki? Na'am. Kuma ya fara ma. Yanda ake yabon duk North East ba inda ya kai garin Gombe zaman lafiya, haka ne fa. Matasa, ina ƙara kiranmu, duk abin da ya zama doka ce gwamnati ta sa, a bi doka a zanna me? A zanna lafiya.